حسمي.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
محوتني النس لكن لست أزمعه مهب عن العزال في سممي.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من قرب ومن عجم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
فإن فضل رسول الله ليس له فيعرض عنه ناطق بفمي.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
نبينا الآمر الناهي فلا أحد أبر في قول لا منه ولا نعم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك
خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته حول من الأهوال ملتهم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Mun gode Allah. To saboda haka wannan taro daga farkonsa zuwa tsakiyarsa zuwa ƙarshensa, Allah ka shaida mun yi shi ne don mu girmama sirrin Rasulullah. Allah, wannan zama da muke yin sa a yau zama ne wanda babu wani da ike da hannu a cikinsa, zama ne wanda ba wani wanda za a sako a cikinsa in ba shugaba ba, don soyayya, don muhabba, domin waɗanda suka tara taron nan muhabbar shugaba ce ta girgiza zuciyarsu. Shi kuma so, kana jin yanzu dai al'imamul Busiri, na'am, saraƙifu man ahwa fa'arraƙani wal hubbu ya'taridu al-lazzati bil alami ya la'imi fil hawal uzri ma'aziratan minni ilayka walau ansabta. To kaji, to ita soyayyar annabi, ita soyayyar shugaba wato zauƙi ce. Ana ji? San annabi zauƙi ne, sai Ubangiji ya ɗanɗana ma ita. Idan ka ɗanɗane ta, ma'abotan da suka ɗanɗane ta za ka ga cewa in ba wanda suke so ɗin ba, ba kowa a zuciyar tasu. Hatta yawan yi wa annabi salati yana samo asali ne daga zauƙi, ɗigon mahabba, da'irar mahabba ta annabi. Allah ya ɗau mutum ya sashi a ciki, to sai ya zama yawan tunanin shugaba da yawan ambatan manzan Allah baya barin zuciyarsa da'ima wa abada. Shi yake so a rayu da shi a nan duniya. Ranar rabuwa da duniya shi ake so a haɗu da shi. An shiga barzahu, shi ne wanda duk bai sadu da shi ba ya halaka, ballantana a tashi a filin alkiyama. Da kansa yake cewa akwai waɗansu mazaje waɗanda idan aka tashi alkiyama Alamun da nake gane su da shi kawai shine su masu yi min salati. Haka ya kai ɗan uwana, ka yi ƙoƙari a sahun masu salatin Annabi ka samu guri. Wallahi ka je lahira ba ka da guri a wannan sahun, ka sha wuya. Waɗanda kuwa suka yi wa Annabi salati, suka so shi so na haƙiƙa ba na da'awa ba, ranar alkiyama su ne sarakuna a wannan rana, su ne sarakuna, su ne waɗanda za su yanke daji. Saboda malam, duk wata igiya da Allah yake so isa da bayi da shi, babu kamar salatin Annabi, babu. In dai ka ne wa Annabi salati, to gaskiya ka taka tudun mun tsira a nan duniya da kuma gobe alkiyama. Ba za ka tabe ba, ba za ka lalace ba, ba za ka yi asara ba. Kai dai ɗan uwa, kai masalati, kai masalati, kai nisa kuma a cikin salati. Ka san shi salatin Annabi ba fa idan kai ƙwaya ɗayan nan na farko, ai ka isar da saƙon Allah. Ya ce ai masa salati, to ka yi salati ɗaya, to ya ishe ka ɗayan nan? Eh, sahabi dai ya zo ya tambaye shi, to ina ma salati ya Rasulallah. To shine na ga waya za a yi ne, bari in zo in tambaye ka kamar yaya zan dinga yi ma salati. Manzo Allah ya ce yadda ka so, yadda ka so. To zan raba lokaci na uku, in ɗau ɗaya in dai ma salati. Shugaba ya ce abin da ya faɗa mana daga farko, ya ce ma shi ita yadda ka so dai, wa in zitta fa huwa khairul lak. Yadda ka so, in ka ga za ka ƙara zai fi ma alheri. Sai ce to yadda za a yi, sai in ƙara haɗe rayuwar, sai in raba ta biyu, in ɗau rabi in dinga ma hidimar salati, rabi kuma in sha amina. Ce ma shi ita yadda dai ka so, wa in zitta, amma in ka ƙara fa huwa khairul lak, zai fi maka alheri. To zan raba rayuwar tawa gida uku, in kwashi kaso biyu in dinga ma salati. Shugaba ya ce yadda dai ka so, amma in ka ƙara zai fi ma alheri. Ya ce to na baka rayuwa ta gaba ɗaya. Haba malam, sai aka je na cewa izan tukufa hammu, yanzu nan za ka rabu da baƙin ciki, wayo gufaru zambuka, kuma a gafarta ma laifi. Izan tukufa hammuka, akwai hammu baƙin ciki a filin duniya da ya kai a ce kai matalauci ne kai? To Annabi ya ce yayin nan za a raba ka da talauci. In dai hammu ne abu wanda rai baya so, manzo Allah ya ce in ka zo wannan gabar, to Allah ya raba ka da shi, Allah ya raba ka da shi. Waye gufaru zambuka, sannan a lahira duk zunuban kai Allah ya gafarta maka. Da salatin Annabi ke. Babu wani abu da kaji Allah yana wannan kan wannan magana da sai salatin Annabi. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah yana salati, mala'iku ma su ne wa Annabi salati. Yace kuma ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi masa salati. Sai fa masu imani aka gayyato. To shi kuma salatin ai da yawa ake so tunda haka ne ko? To wannan ne inda za ka samu su al'imamul Jazuli suka ci ƙwallo Wajen yi wa annabi salati. Saboda ai an yi maganar a gaban shugaba, kuma ya nuna da yawa ake so a yi masa salati, ba ɗan kaɗan ba. Nisa za ka ji salatuttuka na adadi mara ƙidaya a cikin dalailin, ko ba haka ba? A ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, Allah ka yi salati ga shugaba annabi Muhammad, adada ma yahtalifu bihi al-layl wan nahar. Duk abin da dare ilillibe, Allah kai wa annabi salati adadinsa. Duk abin da rana ta haska, Allah kai wa annabi salati adadinsa. Guda nawa ne? Ba adadi ko? Ya ce to ai kana rufe bakinka Allah ya gama wannan adadin, jira yake ka koma yin wani. Ai Allah ka ce ko? Ya ce to Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada siqilil jibali wal ahjari. Allah ka yi wa annabi salati adadin nauyin dutsunan duniya, adadin nauyinsu. Subhanallahi malam, dutse fa malam, ba za ka san nauyinsa ba sai ka je irin kamar irin su Jigawa ɗin nan, irin duwatsun nan masu ɗan kamar rabin ɗaki a ajiye a gu ɗaya, a ce ku haɗu ku 40 ku danna shi ku ga zai motsa. To nauyin duwatsu a yi wa annabi salati. Yana faɗar wannan to a kuma yin wani mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, ce adada khafaqanil ɗairi wa ɗayaranil jinni. Kaji ba Allah ka yi wa annabi salati adadin motsawan mutane da kuma tashin aljanu. To daga nan sai kuma rarrabawa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada anfasihim. Ko Allah ina so kai wa annabi Muhammad salati adadin numfashin kaunu gaba ɗaya. Wa alfazihim, da adadin lafazin da suka faɗa. Wa alhazihim, da adadin kyaftawa idonsu. Kuma abin da nake so min yau mahalakatar duniya, tarran da ka halicci duniya nake so. Ka ji fa? Kuma in ka dinga yi ba zuwa yau ba, ila yawmul qiyamah, har zuwa tashi alkiyama. Kuma kullum ba sau ɗaya ba, fi kulli yawmin. Kaga din dai kwakwalwar ɗan adam ce an hautsina ta. An hautsina ta malam, an fi ƙarfin ɗan adam. Haka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ramli sahara wal qifari. Allah kai wa shugaba salati adadin yawan yashin fako da na sarari. Kaji fa? Eh, a je a ɗebo mangala ɗaya ta yashi, a zo a zube mana ita, a ce mu irga ta, zai yiwu? To ya ce a'a, wannan haya desert ɗin nan da ta kewaye duniya daga Nijar har ka tafi ka wuce Saudiya, Allah kowace ƙwayar sahara guda ɗaya kai annabi salati adadi. Wannan shugaba akwai tsada ma da. To haka nan, haka nan ni ta yi, saboda shi shugaba malam komai ba shi ake, komai nasa ne. Mutane ba su san tsadan manzan Allah ba, san shi ba.
Ku gani suke kurin ana zancen annabi, wai wani abu ake magana, wani abu wanda yake gashi nan wanda yake iyakacin abu a gabanka shi kawai kake faɗa iyakacinsa, ba gaba ba baya. Shi ko ba haka yake ba. Dan masanan su ce suke alim ma alal baharil muhit wa tatruka sawaqiya la tujdi zama liman shaqa fa ani habiballahi daha Muhammadin Abul Qasim al Hadi liman qad tanassaka. To haka ne. To shugaba sallallahu alaihi wasallam mawadaci ne wanda Allah yake masa salati. Eh, to ka san yawan duk salatan nan da na faɗa, duk wannan abin da aka faɗa, al-Imam al-Jazuli da ya hanga ya faɗi wannan, kai sai da ta kai jallan al-Imam al-Jazuli ina ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada kulli shay'in. Ko ba haka ba? Eh, adadin komai nake so kai masa salati. To har yanzu sai da Allah yi masa kashafi ya nuna masa adadin kulli shay'in ƙaramin adadi ne, akwai na gaba da shi. Barai. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadarihi. To billahi allazi duk adadin da yake cikin Dala'ilu bai kai wannan ba. Ko adadin ramli sahara wal kifani, adadin yashin farko da na ƙarshe, to bai kai adadin haƙƙa ƙadarihi ba. Allah ka yi wa annabi salati gwargwadon matsayinsa a gurinka. Yashi ya kamo nan gun? Eh, numfashin kaunu ya matso nan? An san matsayin annabi a gun Allah. Fa inna fadlar rasulillahi laysa lahu haddun ay uribu anhu nadiqun bi fami. Eh, to shi sa kaji Busiri sai ce launa sabat qadarahu ayatuhu izama a haisumuhu hina yud'a daris rima. Alai. Saboda haka Dalailu babban littafi ne wanda ya cika da salatin manzan Allah. Hanyar dai ƙwaya ɗaya ce, kuma ka yi ƙoƙari ka sadu da Allah haka. Ka yi ƙoƙari ka ma roƙi Allah ya dawwamar da kai akan tafarkin manzan Allah, kuma ka roƙe shi kyautan nan da ike wa masoya ya ɗiga maka sirrin ƙaunar annabi ta hakika, amma gwargwadon ikon yadda za ka iya ɗauka. Sansa na hakika malam, wannan san billahi allazi la ilaha illa huwa ba na wasa ba ne ba. Rijalu abin da suke nema kenan. Ka je ka ɗauki tarihin rayuwar shugaba malam, ka je ka ga yadda mahabbar annabi aka yi tasarrufi da ita. Je ka ga yadda aka yi tasarrufi da soyayyar annabi malam, wanda Allah ya ɗiga musu ɗigon. To kuma babban arzikin da suka fi mu shine su gashi suna ganin su, suna ganin su. Sahabi ya kalli shugaba, kaji yana cewa haƙuri za a yi mun in ci gaba da kallon ka, saboda na san akwai ranar da zan mutu. Idan kuma ina nan zan tuna akwai ranar da za ka yi wafati. To na san iya alfarmar da aka yi mana da mu da kai shine iya filin nan. Ya ce billahi lazi yadda kake nan, ko an shiga aljanna ba a isa a ganka ba. Wa inda khaltu la araka. Sai aljanna yadda kake nan ko na shiga na kai matsayin da zan ganka. Wannan ganin naka kyauta ce kurin.
Aka zaɓe mu da ita. Ba iyawa ba ne abin. To da haka shi isa gwara in ta kallon naka a nan, in ta jin daɗin yadda ba zai ƙare mun ba. An mun rabin shi kenan. To fa dalilin fa saukar da ayan nan kenan, wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa suna ulaika rafiqa. Kaunaka a soka kuma wai mutum ya tashi a filin kiyama ya bi ka haƙiƙanin bi a filin kiyama, wai ya tashi shi kaɗai ko a cikin mutane gama gari. Yace muƙaminka ya fi haka. Ai duk wanda ibi ka ya Rasulullah aka tashi alkiyama, in ya duba dama su Annabi Musa, su Annabi Ibrahim zai dinga. Kuma shi gashi ba annabi ba, ba mursali ba. Na sai an je lahira ma za ka ji mutane suna cewa ya laitani, ya wailata laitani lam attakiz fulanan khalila laqad adallani an zikri ba'da izja'i ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana rasula. Na haka za ka ji mutane suna ta faɗa a ranar kiyama. To kaka bari wannan ranar ta zo account ɗinka na soyayyarsa ba komai a ciki, account ɗinka na yi masa hidima ka je ka tara zero ne, baka kula da shi a duniya ba. Billahi lazi a lahira Allah ko kallon mutum ba zai, kallon mutum ba zai. Sahabi ya zo ya ce ka cece ni ranar kiyama, ya ce na gama, na cece ka. To gaya mun a inda za mu haɗu, in ji sahabi, gaya mun inda zan ganka, saboda ranar taro ce da yawa. Haji malam ya ce to abu ɗayan uku, ɗayan guri uku za ka gani. A nan sirrin Annabi Muhammad ya fi ƙarfin tunani a ran da sai ce da kai da ka je sai aikin ka ya tseratar da kai. Sai ce a'a, kad fa'altu, na gama naima, to gaya min inda za mu haɗu. Sai ce ɗayan guri uku ne, ka same ni gurin ma'auni inda ake auna aiki, zan zo gurin. Allahu akbar. Shugaba babban magana ce. Tun kana hango lamarinsa a can ƙololuwan nesa, ita ƙoƙari kai ta matsawa, kai ta matsawa har ya zama ga ka gashi. Wallahi nan gurin Allah ya ajiye komai, ko ka fahimta ko baka fahimta ba. Eh, nan magana take, nan magana take. Saddun mutumin da a duniya Ubangiji ya ɗauko shi ya kawo shi wannan da'irar, ya rabu, ya rabu. Domin duk wata magana da ake yi, akwai ranar da kafin ka bar duniyar, kafin ruhinka a cire shi, za ka waiwaya ka ga wai me na yi, me kai. Za wani ya duba ya ga kaso 99 wasa kurin yayi, abinda a nan ɗin yake ganin shine cinyewa, shine iyawa. To ranar da ruhin zai fita sai ya gane ashe wasa yayi, bai ci komai ba, bai da point ko ƙwaya ɗaya. Mala to shugaba shine komai. Shi yasa ranar da aka cillo kibiya, wannan sahabi ya sufa, kibiyan nan ta cike masa ƙirji, ya faɗi. Ga shugaba a nan gurin bayansa, kibiya ta taho, maimakon ya bari ta shigo sai isa ƙirjinsa ikara manzan Allah da shi, ta cike ƙirjin. Malam sai ya dinga cewa fuztu wa rabbil ka'aba, Yace na ci ƙwallo, mai buƙata ta tabiya. Sharifi da nan zaka, nan zaka. Fustu wa rabbil Ka'aba. Malam Bila yana sharafa, ruhinsa zai fita. Matarsa tana wayo wayo, Bila zai mutu. Malam yana farfadowa ya ce kake kuma cewa wayo. Ke idan zan mutun kike cewa wayo? Malam yana rera kasida gadan alƙal ahibba, gobe zan sadu da shugaban ki ce da ni wai kina wayo. Ta za ki dinga yi wa ɗaraba wayo farin cikin Bila gadan alƙal ahibba Muhammadan masaba. Allahu akbar. Kanifa malam wanda bai san annabi ba, ranar mutuwa ba ita ce ranar tsoronsa ba, ba ita ce ranar firgita ba, ita ce ranar ɗimuwa. Wallahi masoyin annabi ranar mutuwarsa bai taɓa farin ciki a duniya kamar wannan ranar, saboda za ka ga shugaba a ranar. Yana daga abin da yake wa masoyansa ranar mutuwa, ranar tsoron. Ai wannan siffa za ka gani sandaran zai fita ma ba za ka sani. Billahi lazi haka za ka gani. Warai ba a wasa da ni. Kai da gaske. Duk wani abu da ka san ya shiga da'irar wasa da shi, kakka shiga, kakka shiga. Saboda shi Allah ne yake kishinsa. Duk wanda yi wa annabi wani abu to Allah ne yake. Fitila ce daga fada Allah take kallon wai mai bayi suke mara. A jiya sanda ina nan ina raye a Madina da yau kuma kai masa wasa. Duk abin da mutum ya yi, ƙananan abubuwa ma mutum zai je ya dinga cewa mali hadal kitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadiran wala yuzlimu rabbuka ahadan. Allah baya ba zai zalunci kowa ba. To ranar da mutum zai tafi lahira cikin kabari bai yi guzurin mahabbar manzan Allah ba, to in ya je kome ya je da shi sai ya tarar ya riga ya sandare, baya aiki a wannan abu. Ba zai aiki ba, ba zai aiki ba. Sirrin ikhlasi da Allah yake cewa wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu. To wannan ikhlasin kai ka san me shi? Ka samu sirrin ikhlasi, ya annabi ne sirrin ikhlasi. Domin shine wannan nuru din ai. An ba shi duk aikin da aka yi kamar sanda ne gashi nan a jingina kurun. Amma idan an sirrinsa ya shiga ciki to shikenan. Sirrinsa ya shiga ciki shikenan. Da haka lokaci ne da muke raye a yanzu, idan mutum bai yi sa'a ba to shi kenan kawai sai ya ce shi tunda yadda ya ga suwanan can suna yi shi ma haka zai yi. To akwai ranar da za su rabu kuma, akwai ranar da za su rabu. To amma babbar hanya miƙaƙƙiya shine kai ta yi wa annabi salati, sai wa annabi salati. Mu mutanen Kano ai Allah ya ajiye mana alamomi da yawa ko? Yanzu dai dukkaninmu nan kaɗan ne ba su san labarin baban jaki ba ko? Wani bawan Allah ya ga yana ina kewayawa duk unguwannin garin nan an san shi. Aikinsa kurun Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Aikinsa kenan da tsakar rana ije can unguwar, ije can unguwar, masu sadaka ana babbashi. In ya gama kuma ya koma gida. To wata rana kuma jaki ya mutu.
To jakin nan da yake salatin a kansa, kwanansa 7 a ajiye a mace, amma ko motsin ko alamar ya kumbura ma bai fara ba. Shi jakin da ake wannan salati a kansa, to shi mai salatin kuma fa? Eh? To da haka yan uwa, mai ta yi wa annabi salati, wallahi mu taimaka salati, taimaka salati. Salatinsa shine sirrin komai da ka sani, shine sirrin gaskiya. Shi shugaba ba shine alhaku ba. Eh, Allah ne faɗa. Kan ɗan adam ya ce kai wannan ya zaka faɗa haka? Allah ya ce ni na faɗa, kai ne baka gane ba. To shugaba ya fi ƙarfin ganewa ka. Ko ce Muhammadun Rasulullah wa ma Muhammadun illa rasulun ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin allazina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum wallazina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin. Sai ya ce me? Yawwa, huwa al-haq. Dan na ce maka rasulu a farko, na biyu ma na ce maka illa rasulu, na kuma ce maka rasulun ne wa khataman nabiyina. To yanzu an zo makami na huɗu, ba zan ce maka wa huwa rasulun ba, wa huwa al zan ce ba. Ai ka ce kuma zalika bi anna Allah huwa al-haq, ka ce fa kai ne al-haq. Ce to shi ma al-haq, ni ma al-haq. To abba zan gane ba, to na faɗa haka za a zauna, ko ba haka ba? Ya ce a ƙara ma maimaita maka zan yi don kaka ɗauka wannan ko su da baka aka yi. Zalika bi annan lazina kafaru tabu'ul ba'ila wa annan lazina amanu tabu'ul haqqa. Duk tafsirin ka wannan alhaqu dan annabi ne ma, shugaba Muhammad shine alhaqu, sunansa ne ba da zance na halarar zatin Allah. Ya rage duk abin da za ka je ka fahimto, ka je ka fahimto, ka je ka gano kaza, ai a ɓangare kaza zai iya yin kuskure, a ɓangare kaza shine ba zai iya kuskure ba, a ɓangare kaza ai nan kaza ne. To ka je kai ta yin wannan karatun nan. Amma Rabbul Izzati wal Jalal ya faɗa mana yana cewa wa huwal haqq, shine gaskiya. Wallahi tallahi malam, ranar kiyama in ya hau kan almaqamul mahmud, in ya fito a nan yake cewa a sa'an yab a saka rabbuka. Ba wasu suna ganin sa ya fito a nan gurin za su dinga buga kansu, sai kan ya kwankwatse mala, ai sun san ba su tsira ba. Ya fito akan almaqamul mahmud, wasu suna cewa shine matsayin maqamul mahmud wanda duk wanda zai shiga aljanna ya taru a fili ɗaya, kama daga kan anbiya zuwa rusulu, zuwa ulul azmi minar rusuli, zuwa duk wanda ya karɓi takardarsa a hannun dama yana can a tsaye yana jira a zo a buɗe ƙofa. In bai zo ba shiga aljanna ba zai yiwu ba. A mukaminsa na ceto fa a ran nan sai ya ceci 'yan aljannan ma, in bai cece su ba su shiga ba wallahi. Nan a tsaye ana jira, ya taho ko bai taho ba, sai a ɗan jira dai, bai taho ba tukunna. Sai an kai jallin da babu abin da ake buƙata a ji, sai dai a ji an ce ya taho gashi nan. A nan ya gabi duhu fihil awwaluna. Allahu akbar. Kaji ba a nan za a yi wani sha'ani wanda duk ƙarfin tunanin zuciyarka ba za ta iya tunano wannan abun ba. Duk ƙarfin bala'in kaifin tunaninka, wallahi a cikin kaso miliyan ba za ka tuno abu ɗaya ba. Ya wannan mashhadin yake ran da zai fito ina cewa wa ma'i fuqara'ul mu'minina, ga mala'iku 70,000 gashi akan buraka, Ya sa korayen kaya yana tafiya. To yanzu wai wace irin ƙasaita masu mulki suke ji kamar sarkin gari ran da fito da yamma zai hawa ko hawan daushe, duk 'yan mutanen gari an haɗa ana gaggaishe shi. Da daɗi ko ba daɗi? To a cikin adadin yawan halitta Allah suwaye ba su zo nan gurin ba? A cikin yawan halitta su masu gaisuwan nan mutum nawa ne? Eh? To akwai abin da yake jin daɗi sama da wannan? To shi shugaba al'awwaluna wal akhiruna kowa sai ya ɗaga hannu ma an masa jinjina ma, sai an yi masa jinjina da mala'iku da aljanu da mutane da masu ɗa'a da marasa ɗa'an ma, kowa sai ya haka, sai an masa jinjina ma. Na ce to aka ce wasu suka ce wallahi wannan shine al-maqamul mahmud. Wasu ma suka ce kai ai abin ma yafi haka, ai abin wallahi yafi ƙarfin haka ma al-maqamul mahmud. To yaya yake al-maqamul mahmud? Yace ai in ya taho din ana wannan gaisuwar, ana jinjina, ana jinjina, to zai zo sai i sauka daga kan burakan nan, ya tsaya i kalli faɗin yawan halittun Allah duka. Kowa ya san ba mai iya zuwa can ya taɓa ƙofar nan. Sai ya taka sai ya je ya taɓa ƙofar. To taɓa ƙofar da ta gagari bayi, shi zai iya zuwa ya kama ta ya buga ta. Sai in ya buga sai a ce waye? Sai ya ce Muhammadu. Hakan sakan ɗaya an buɗe ta malam. Mala'ika ya ce bika umirtu Allah ta hali ahadin qablaka, kai mun abuwa da na tambayar nan na ce waye ɗin nan, cewa kai in ba kai na ji ba kan buɗe ƙofa. In sa na tambayar na ce waye, wasu ka ce wannan shine al-maqamul mahmud, wasu ka ce shi ma wannan shimfiɗa ce, wallahi ba shine maqamul mahmud. Ce wanne ne to al-maqamul mahmud? Shine in ya sauka daga burakan nan, halittu nan daga kan anbiya da rusul ane masa kirari. Idan ya sa gabansa ƙofa aljanna aka buɗe ta, ice a daidai sanda aka buɗe ta, fa yastaqbilul jabbaru, sai rabbul izzati ya dinga ce mun barka da zuwa. Nan kuma baya halittu ne suke min kirari. Ina ka taɓa ganin haka? Wai taɓa tuna abin da zai faru a haka? Haka ya fake fa yastaqbilul jabbaru. Shugaba ba wasa ba. Din Allah yana son mutum da arziki, to sai ya ɗauke shi ya kai shi gun abin da yake so a kama wannan abin, to sai ya kai shi nan gurin. In Allah bai damu da mutum ba ko ya bashi ita bulin bituwa a duniya, ya kama nan ya saki, ya kama nan, ina nan ne mahura wuta, ba komai a gurin. Eh, Sidi Muhammadu shine komai, shine komai. Ka yi ƙoƙari ka rayu da shi a nan, ranar komawa ka ga Allah shine guzurinka, shine guzurinka. Duk a yi abin da za a yi, komai a yi shi, amma ka san akwai kayan da ake buƙata, akwai waɗanda ba a buƙata. Akwai kayan da sai an ga ainihin wani abu a ciki sannan za a karɓe su. Akwai kayan da kuma san ma ba a son su. To ka je lahira ka tafi da ƙauna annabi ta hakika, so annabi ka koyi da shi, ka rabu da kowa ita wasansa. Ranar gaskiya za ka ga ko mene. Ba Allah ne ke cewa kad ja'akum minallahi nuru, wai waye nuru ɗin nan ne? Shugaba ne ma, shine nuru, shine nuru. To shi yasa idan an tashi kiyama, ai da hasken annabi za a yi tasarrufi a filin kiyama. Filin kiyama duhu ne malam, tunda an make rana an make wata, ba sai hasken manzon Allah ba. To shikenan sai Allah ya ce yawma yaqulul munafiquna wal munafiqatu Lillazina amanu zuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nura. Wannan nuru shugaba ne malam, shugaba ne nurul lahi, shugaba ne nurul lahi, shine hasken Allah, shine Allah ne faɗa. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila Allah bi iznihi. Mutane sun gane annabi kuwa? Su gane to. Ko karatun tafsirin kake, ma'anar fassarar ta zo ma ko bata zo ma ba? Ko kai baki kurin ka sani ake jama? Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Allah ne yake ɗora ma'aunai gashi nan bayi in suna da hankali su iya karantawa, in ƙarfin gane wasu bai kai bisa hakura. Inna arsalna nuhan ila qaumihi. Nuhu na aika gun mutanansa, nace da su an anzir qaumaka, mutananka kai musu kashedi, min qabli an yatihum azabun alim. Wallahi zan kakkashe su, zan ragargaza su, ka kai musu kashedi, in ji Allah. Ya tafi ko ya dinga kiransu, ku ji tsoron Allah, ya ce azaba za ta zo muku in ba ku yi kaza ba, ba ku yi kaza ba. Da izo kan shugabanmu haka ya ce ma mu shugabanmu ce masa yake walau annahum izzalamu anfusahum. Allahu akbar. Kai fa, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka. Shi ku annabi Nuhu ce ake ya je gaya musu, jikinsu zai gaya musu in ba su yi abin da ake so. Shi kuma ce ake yi duk wanda bala'i ya ciyo shi da zai zo gurinka da ya taka tudun mun tsira. Walau annahum zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah. Ya Allah ya ce ko an ce in yi gafara in ba na ji kayi bai magana ba na kalli mutum. Ce wastaghfara lahumur rasul. Sai ka sa baki ya shugaba. Ya ce to da na ji kayi magana lawajadullah tawwabar rahim. Shikenan sai in yafe musu, yafe musu. Allah ƙara masa tsira da mu, Allah ƙara mana sansa. So annabi ba da wasa ba. Eh, kar ka je majalisa kuma a dinga wasa da sunan shugaba. Kar kai ɗan siyasa ne ka je wani ya baka kuɗi za ka yi wa wani jafa'i da adawa, ka sake ka kawo magana shugaba a wurin. Allah zai tsine wa mutum tsine wadda har abada ba zai yafe maka. Dan rashin ladabi ne. Ba a wasa da annabi, ba a wasa da shi. Shi ne sirrin halitta duka. Wannan haka yake. Shi ne wanda yake da siyaratul kauni gaba ɗaya. Duk inda Allah ya ce, Allah ne fa ya ce alhamdu lillahi rabbil alamin. Allah ba shine rabbul alamin ba, ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan. To mutane ba san haka ba. Duk inda nake rabbu, kai rahamatu ne a gurin. Waye zai gane haka? Eh? In dai ni rabbu ne a guri, to kai ku shugaba Muhammadu kai rahamatu ne kai a gurin. Kai ne sinadarin da nake jin kan bayi da su a gurin. Ba kuma ahalari ba ne ko Ishmawi ka ce ai akwai rahifin magana a nan, wannan ma karɓaɓɓiya ce ko ba karɓaɓɓiya ba. Fadar Allah ce take magana ba. Allahu fadar Allah ce take magana. Ƙarfin abun fa ya isa. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ƙarfin lamarin annabi ya wuce duk yadda za ka lissafa, annabi ya wuce. Ƙwarai da za ka samu ainihin abin Allah ya saka maka sai ka ji eh haka ne, ƙwarai ƙwarai a kansa duka haƙura da komai. Ya ce da sai na Abubakar, yau ne aka yi izini zan fita in bar Makka. Ya ce a suhubata ya Rasulallah, ka yadda in bi ka. Ya ce na yadda.
Tun da ya sunkuya ibe shi, ya tuna ko ina da magana da wani ko ina wannan magana ta ƙare, ba magana kuma, ba magana. Allah ya girmama annabi malam, ya girmama shi. Ko wani abu ya zo wanda ku kuna ganin ga yadda abin yake, sai Allah ya gyara muku magana. Sanda ya fita hijira, ai kaga akwai wata kalma da wasu mutane sukan faɗi wannan. To wannan ba a faɗa ta haƙƙin annabi. Yanzu da an zo maganar hijira, sai waɗansu da ba su san yaya lamarin yake ba, sai su dinga amfani da kalmar kora a haƙƙin annabin. A wannan kalma ba ta yi ba. An mutum ya san ya taɓa faɗar ta ma, ya tuba ga Allah. Tuba ya fi ƙarfin wani ya kore shi, ya fi ƙarfin wani ya kore shi. Don ƙasaita ce ta sa hijira. Bai yadda i zauna kawai a Maka ba, yana nufin ya zauna a Maka daidai lokaci kaza, rana kaza, lokaci kaza, ko da sababin da zai hana shi fita ko babu, dole sai ya fita a ran. Abin da ya faru ke. Su Abu Jahal cewa suka yi, yau ne ranar da za a tsayar da da'awar manzan Allah, yau dole sai dai a sanya za a yi da shi. Ba shi ne ran da suka taru a Darun Naduwa ba? Suka taru, to ya za a yi? Abin da za mu yi kawai a kama shi, a riƙe shi, a sa shi a ɗaki, a gine ƙofa, a bar inda za a dinga ɗan saka masa gurasa guda ɗaya, irayu a haka dan a huta da wannan kiran da yake. Suka ce wannan muguwar shawara ce, shawarar nan ba ta yi ba. To a ɗauke shi a kai shi wata ƙasa, a je a ajiye shi. Idan in aka kai shi nisan da ba zai iya dawowa ba, shi kenan. Suka ce wannan shawara muguwar shawara ce, ba ta yi ba. To shi kenan, sai Abu Jahal sai ce a je a kirawo samari majiya ƙarfi daga ɗaiɗawan ƙabilu, duka ƙabilun da suke cikin garin Maka, a ɗauko 'yan iska na asali, a ba su takubba ga yawo jini na wuce. Idan ya fito da daddare sai su yi masa mummunan aiki. Ba iya abin da ya faru kenan ba. Suna kaiwa magana ƙarshe, report yana sauka gurin annabi, mala'ika Jibrilu. Wa iz yamkuru bika allazina kafaru li yuthbituka aw yaqtuluka. Kaje fa yadda suka faɗa din haka Allah ya dawo mai. Aw yukhrijuka. Sai ya ce me kuma? Wa yamkuruna wa yamkurullahu. Yace amma ina gaya maka ya Rasulullah, duk sun gama shirin su, ni ma na gama shiri. Yanzu kawai ka tafi akan umarni na. Wannan zaka ce an kore shi? Eh? Saboda haka da time ya cika, daidai lokacin ya cika, Allah ya ce to lokacin fitowar ka yayi. Isa da Sayyidina Husaini ya tambayi Imamu Ali, yace yaya magana akan fitowar kakana waje? Yace da shigarsa da fitowarsa sai Allah ya yi masa izini. In kaga ya fito waje, Allah ne yace lokacin fita waje yayi. In kaga ya koma gida, Allah ne ce yanzu ka tashi ka koma gida. Shine shugaba kenan. To lokacin fitowa hijira yayi, ga 'yan iska sun bayyana masu kashe mutane, kowa an ba shi takobi ta bala'i a hannunsa. Sun zo sun yi wa ƙofar gidansa ƙawanya, suna jira ya fito. Malam, lokaci kuma ya cika, kuma ina kan izinin Ubangiji. Ya kama ƙofa ya buɗe malam, ina cewa waje alna min bayna aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum. Ya buɗe ƙofa izo i tsaya a gaban su. Ina yawan faɗa na ce ran nan ne Allah ya halicci abu na uku.
A ƙa'ida bibbi yake halitta, wa khalaqnakum azwaja. Ko an ba idan ka biyu ba, to me kake yi? Bacci. In ba bacci kake ba, idan ka biyu. To a ran nan yayi na uku, ba bacci ba ne, ba ido biyu ba ne. Su waɗannan kafiran abin da aka sa musu kenan, ba idan su biyu ba kuma ba bacci suke ba. Ya zo gaban su ya tsaya saboda zai hijira a ran nan. Karewa ma ya ɗebi ƙasa ya zuzzuba musu aka, saboda za a tafi, za a tafi. Ai shine wayan kuruna wayan kurullah. Eh, Allah ya ce na gama shiri na. To a cikin gama shirin nan za ka fito ga su ɗin, amma ba za su gane ba. Ba wanda ya sai magana. Ya buɗe ƙofa kuma ya fitowarsa. Sai can kuma asuba suka zo suka tadda su a hakan nan. Su ba masu bacci ba. To in bacci suke ai takuba sa faɗi, su masu kwakwanta. To suna tsatsaye ne da takuba a hannuwansu, saboda halara Muhammadiyya za ta yi aiki. Ran nan zai tafi hijira. To an ɗau hanyar ana tafiya, fada Allah tana ɗaukansa, tana ɗaukansa, sai da ije tsakiya malam sai ga wahayi. Wa ka'ayyin min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka ahlaknahum la nasira lahum. Allahu akbar. Allah ke gaya masa, ya Rasulallah, ai ba alƙarya ɗaya ba, ba alƙarya biyu ba, waɗanda suka fi ƙarfin su Abu Jahil, waɗanda yau ka fito ka bar su a baya. Allah ya ce duk sun taka min jallayi, duk ba na kashe su ba. Su Abu Jahil sun isa wani abu? Allah ya ce a halaknahum, wai duk wanda ya taka min jallayi ba na kashe shi ba. To yau wani ne ya isa? Niyya nake kurin yau ka tashi daga Maka ka koma Madina. Yau shekarar ka 53 cif a duniya. Da ka ita kanta ayar da harafi 53 zan gaya mai. In ka koma ka je ka ɗauka, za ka ga harafai 53 ne a cikin adadin shekarunsa na ran nan da ita ka shekara 53. Da wannan ayar aka yi masa magana saboda mukamin samana. Mu sallama masa da kyau, mu ƙara imani da shi, mu so shi, mu taimar salati, ai taimar salati, kakka gajiya. Ka neman salati, duk abin da kake so za ka samu. Za ka samu khatimatu sa'ada, za ka samu arzikin duniya da na lahira. Allah ƙara mana ƙaunarsa. Da duba da yanayin lokaci za mu tsaya a nan, amma wannan da'ira ta salatin, Allah yadda in Allah ya ba mu damar lokaci, za mu dinga zuwa ziyara. Wannan da'ira, wannan salati ai ta ce rawdatu min riyadil jannati. Idza marartum bi riyadil jannati fartaw. An kun ga dausayin aljanna ku kiwo. Wa ma riyadul jannati ce hilaqu zikrillah, gurin ambatan Annabi Muhammad shine dausayin aljanna ƙwarai. Nan kuma haka Allah ya tabbatar. Eh, Allah ya girmama shi, kuma kullun girmama wanda yake masa tafi ta jiya. Duk sakan walal akhiratu khairul laka, shi aka bawa haka shugaba. Eh, bayi su kiyayi lamarin Annabi. Wallahi duk mai niyyar yi masa gaggawa ce ai ni na san yadda ake taharijin hadisi kaza, na fitar da karatun, kuma ga ai ga karatu ne ya zo ai na faɗa. To ka je ka gaya wa Allah haka, ka ce da shi karatu ne ka gano kuma ka faɗa haka, ka za ka ga yadda ake yi ƙwarai, za ga yadda ake yi. Gaba ba wasa ba ne ma. Wannan da ka je na cewa walillahi al'izzatu lirrasul, anya an san fasara ayan nan, walillahi al'izzatu wa lirasulihi. Wai rasulihi ɗin nan ne? To kaga kenan Annabi akwai izza a tare da shi ko? To akwai izza. Idan yayi magana to sai kowa ya saurara, kowa ya saurara. Su waɗanda suka rayu da shi, ba an faɗi hadisin Arfa ba? Yana cewa wai nan wani gari ne nan ranar Arfa?
An samu sahabin da ya bashi ansa? Ka iya magana? Suka ce a'a, duk shiru muka yi, muna zaton a ran nan canja wa garin suna zai yi. Ayifa, saboda wannan sun san wannan izzar. Wannan wane wata ne? Suka ce wallahi ba wanda ya isa yi magana. A sun san fa watan babban sallah ne, watan Zulhijja ne, waye isa yi magana? Aka yi shiru. Suka ce ɗauka muke canja masa suna za a yi, dan mai ƙarfi ne yake magana mana. To da haka kowace magana ya faɗa, malam, baka ga yadda su malamai waɗanda suka san me ilimi ba haka kurin ake yin jirom a tsaya ba. Sanda aka yi sallah a zahar ya raka'a biyu, da aka yi raka'a biyu me za a ciko? Ba raka'a biyu za a ciko ba, ta zama nawa? Ta zama huɗu. To sai ya ce assalamu alaikum. Duk su sai na Abubakar ce kowa ya ce assalamu alaikum. Kai magana kai ko za ka ce subhanallahi? Ai ba kai ba wannan, wannan an fi ƙarfin ka ba na. Ai ce za shiru aka yi mal. Sai da Zulyadaini ya tashi ije idafa al'amudi a gaban masallaci. Ya ce to dama shi a lokacin ɗan sababbin zuwa ne. Sai ya ce a kasuratin salatu amnasi ya shugaba, wai sallan nan an dawo da ita raka'a biyu ko mantawa kai? Kamilu Zati ya ce kullu zalika lam yakun, ba ɗayan da aka yi, ba ɗayan da aka yi, ba a rage sallah ba kuma ban manta ba. Wannan sai mun kai masa ziyara a ranar kiyama a aljanna, sai shugaba buɗa mana wani sirri mu gani a iyakarka da wannan kenan. Don kitattun malamai dama an kafa doka cewa da aikinsa daidai ne, bai taɓa yin mantuwa ba, bai taɓa sibil da baka ba ma. To sai su Alƙali Iyal sai su sako maka wannan, su ce to in an zo nan ya za ka yi? Gada ta karye ko ku a'a kai ne a karye? Sai an haɗu da shi a gidan tsira. Sai shugaba buɗe mana ƙofa mu gani, maga me kake nufi da kullu zalika lam yakun. Amma duk ilimin ka ka haƙura. Sai Alƙali Iyal suka ce, wasu malamai suka ce ai yana sane ne yi sallama daga raka'a biyu saboda ya zama sunna a bayansa, duk wanda imanta ya yi sallama daga raka'a biyu ga yadda zai yi. Ya Alƙali Iyal ce to yanzu ku a ganinku Allah ya ce a yi huɗu, kuma a matsayinsa na halifan Allah iƙi yin hudun ya biyu, wai don saboda wani ya gani ya koya? To da ku da 'yan nazire ba ku da bambanci, ku ɗau karatunku nan ba zai shiga ba. Haka maluma suka dinga har sai da aka haƙura, saboda wannan ilimin ya fi ƙarfin ganewa bawa. Irin mashadin da aka tura Annabi Musa ya je wajen Hadiru alaihi salam. Kaga ai Hadiru ba ya yanka yaro ba ma? Eh, kuma wannan sabo ne? Ai ba sabo ba ne. To ya ike? To limamin ana yi wa Sayyidina Musa fitila cewa akwai mai wannan kujerar zai zo gaba, wanda ya fi in yi wa Hadiru wani abun narkewa zai yi. Allah ƙara masa tsira da Allah ƙara mana son sa, ƙara mana imani, ƙara mana ƙauna annabi, Allah ƙara mana ƙaunarsa, Allah ya sa mu sallama masa.
Ya ce wai fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka kuma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Sai ce me kuma? Don ka san baka je wannan gurin ba, kuma riƙe carbi da kyau kai tai, wallahi zaka je wajen wayu sallimu taslima. In ya ce da kai kullu zalika lam yakun, zaka gane me yake nufi. Allah ƙara masa tsira da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga Sharif ya zo, kuma za mu miƙa abin magana.